Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, Gwajin Shimfiɗa.
Kashi na 7.
Ya rufe masa ya leƙa ta windo ya ce, "Ka dai bi a sannu, matar wani ce ta riga ta yi maka nisa." Kifa kansa ya yi a sitiyarin yana faɗin inna lillahi wa inna. Gwajin Shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God! Yana maganar zuciyarsa na wani irin tururi. Gashin jikinsa ya wani miƙe saboda bala'in kishi. Nan da nan ƙananan idanunsa suka ƙara ƙanƙancewa, suka kaɗa suka yi jawur, jikinsa har wani rawa yake yi. Ita kuwa Sama tunda ta dira a farfajiyar biyu ke take rarraba ido ta ga ta inda Abdul zai bullo, amma babu shi, babu alamarsa. Wata sabuwar kaddara, lokacin da ta je amsar posting letter ɗinta sai ta ga an tura ta Katsina daga ita har Rahama. Sosai iyayenta da masoyinta Mus'ab da Rahama suka yi murna da sauyin da aka samu, saboda dama ba son zuwa kuɗin suke yi ba, amma ita haka kawai tunda ta gani gabanta yake faɗuwa, ta rasa dalili. Daga ƙarshe dai ta alakanta hakan da cewa saboda asalinta ne da bata sani ba, sannan garin masoyinta ne. Shi ko ina aka kai shi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, amma ba ta da amsar haka nan. Haka nan ta yi ne raba ido domin ganinsa, amma ya ƙi bari ta gansa. Ta wuce ta gaban motarsa ya kai sau uku yana kallonta. Haushin ganinta da wani ya hana shi mata magana. Ya san da alƙawarin da ya yi mata na idan sun zo zai je su gaisa da dad ɗinta, saboda yadda ta nuna tana son hakan, amma kishi ya hana shi cika mata wannan alƙawarin. Ta kira shi a waya ya kai sau 10 amma bai ɗaga ba. Da haushi ya ishe ta ma, jifa ta yi da wayar ta koma ta kwanta jikin dad ɗinta. Ta ce, "Ya ƙi ɗagawa dad, ya ƙi zuwa ku gaisa dad. Ka ce za ka Saudi. Dan Allah ka yi min ɗawafi, Allah ya mantar da ni Abdul a rayuwata. Kowace alfarma na nema a gurinsa baya yi min saboda ya tsane ni." Mami ce ta ce, "Inda kin san yadda na tsani yaron nan, Samha, da kin daina maganarsa a gabana. Ban taɓa jin kin ce ya sa ki farin ciki ba. Kullum ƙuntata miki yake, amma da ke baki da hankali kin ki mantawa da shi." Kallon mami ta ce, "Wallahi mami ba yin kaina ba ne. Addu'a kawai nake buƙata daga gare ku." Haka iyayenta suka haɗu suka yi ta rarrashinta har dai suka samu ta haƙura. Gidan da dad ya siya a Kano a nan cikin unguwar Sallari nan suka sauka, ita kuma Rahma ta tafi gida. Kwanaki 3 tsakanin dad ya gama mata shirin su tsaf, har gida suka je suka ɗauki Rahama suka wuce garin Katsina, Katsinan Dikko. Ɗakin kara kunya gare ku ba tsoro ba. Sai da dad ya gama yi musu komai sannan suka yi sallama. A kusa da camp ɗin ya kama musu gida, ya zuba musu komai na buƙatar rayuwa. Gida sosai ya tsara musu kamar na matar aure. Sai da suka yi hutun kwana 2 sannan suka fara zuwa camp ɗin. Ita dai Samha tun da ta zo garin Katsina take fama da faɗuwar gaba. Haka suka yi ni a camp ɗin nan sannan suka je makarantar da aka tura su. Sun fara aiki gadan-gadan. A cikin sati 2 rayuwar Katsina ta fara yi mata daɗi. Dadi ya zo ya kawo mata ziyara shi da wani mutum da ya ce mata ƙaninsa ne. Nan mutumin yake faɗa mata akwai yaronsa ɗaya da yaron babban yayansu su ma za su zo. Dan babban yayan nasu ne bai ji daɗi ba, shi yasa ba su fara zuwa camp ɗin ba. Da ke Samha ba sanin daɗin zumunci ta yi ba, bata wani nuna damuwarta da yayyen nata da aka ce za su zo campus ɗin ba, su yi aiki tare ba. Suka yi sallama suka tafi. Tafiyarsu da kamar minti 30 suna zaune akan wani dakali ana ta yi wa 'yan bautar ƙasa training, suna hira da Rahama akan bikin Samha, suna tsara yadda abubuwan za su kasance. Kamar daga sama ta ji sallamar Abdul. Da sauri kuma cikin mamaki ta ɗago kanta, idonsu ya sarƙe da juna, ya yi mata murmushi mai tsada ya ce, "Mai Samha, kin bani ciwon kai sosai har sai da na yi jinya." Wani mugun kallo da take masa shine ya sa shi kallon jikinsa sosai. Mansur da ke ƙarasowa ya ce, "Salon takun ƙaunar ku daban ne. Ina son ganin ku a matsayin ma'aurata tare wallahi. Amma ka yi sakaci, wani ya riga ka." Miƙewa ta yi, zuciyarta na tafasa, wani haushinsa take ji. Ba a taɓa yi mata rashin mutunci irin wanda Abdul ya yi mata ba. Ta tsayar da mahaifinta, ta takura masa sai ya zo wajen indication ɗinsu kawai saboda ta haɗa su su gaisa, amma ya watsa mata ƙasa a ido. Har yanzu idan ta tuna wannan abun ba ta sanin sanda hawaye yake wanke mata fuska. Gurin motar ta nufa ta buɗe za ta shiga, ya biyo ta da sauri ya riƙo hannunta ya haɗa ta da motar. Yadda ya ɗago fuskarta da idanunta yake zubar da hawaye. Ya matso sosai har jikinsa yana gugar nata. Yanda ya kafe ta da ido ne ya sa ta lumshe nata. Bata ankara ba, kawai ta ji harshensa a saman kuncinta yana yawo da shi yana lashe hawayen nata. Ya haɗe ta sosai a jikinta yana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar ta iya ture shi ta shige motar ta zauna, shi ma shiga yayi da sauri ya zauna.
A mazaunin direba ya ce, "Na yi tunanin za ki yi mamaki da kika ga an dawo da ku Katsina maimakon Imo da aka yi niyyar tura ku." Ɗagowa ta yi ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Kana da masaniya ne akan dalilin?" Murmushi ya ce, "Ni ne na shirya komai saboda ba zan iya barin ki je garin da baki da kowa ba, baki san kowa ba, zuciyata ba za ta huta da tunaninki da halin da kike ciki ba. Amma yanzu kin ga hankalina a kwance." Wata iska ta furzar mai zafi ta ce, "Wannan ba huruminka ba ne kuma. Ban ji daɗi ba, ban gode ba." Murmushin yaƙe ya ce, "Har yanzu kina so na, me yasa kika zaɓi ɗauko wani ki sa shi a gurbin da nake tunanin wataƙila zai zama nawa? Me yasa kika zaɓi rayuwa da wani namiji ba ni ba? Sama, kin san yadda nake jin ki kuwa a raina?" Daga masa hannu ta ce, "Dan Allah bana son magana banza Abdul. Da ne kake da gurbi a zuciyata, amma ban da yanzu. Cause na samu wanda ya fi ka yake so na tsakani da Allah, ba don tunanin me zan kai masa, me zai samu a jikina ba." Wani kallo yake yi mata wanda ta rasa gane menene yake nufi, kawai sai ta ji ya murɗa key ɗin motar. Ya kunna ta, ya fita daga campus ɗin. Bata ce masa ƙala ba har suka shiga wata unguwa, GRA ce da babu yawan jama'ar a cikinta. Ya yi horn jikin wani gida aka buɗe ya shiga. Ya yi parking ya buɗe ya fita, ita ma ya buɗe mata, amma ta yi zamanta ta share shi. Zuciya gare shi kamar kuturu. Ya binciko ta da ƙarfi ya fige ta ya nufi ƙofar shiga gidan da ita. Ya buɗe suka shiga, wani ɓangare ne ƙarami, ɗaki ne kawai da falo sai dining. Ya zaunar da ita a kujera ya tsuguna a gabanta ya ɗago kanta ya ce, "Baki san ni ba ne Samha, baki san yadda na tsani wannan banzan malami da kike shirin aure ba. Wallahi ko da har yanzu zuciyata ta kasa gasgata gaskiyarki, amma ba zan taɓa so a ce na rasa ki ba. Kada ki yi aure Samha, ki bari lokaci yana zuwa da za mu kasance tare." Wasu hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Me kake so na yi maka bayan wanda na yi maka a baya? Kana so na ci gaba da yaudarar kaina a kanka Abdul? Kana so na ci gaba da wahalar da kaina a kanka bayan na sani ba ni kaɗai nake da haƙƙi a kan kaina ba, iyayena ma suna da haƙƙi a kaina. Saboda ina roƙon ka ka fita cikin rayuwata, ka ƙyale ni na yi rayuwa da wanda ƙaddara ta zaɓa min. Wallahi ina son Mus'ab saboda yana so na da ƙoƙarin ya ga ya faranta min. Sadaukarwar da ka kasa yi wa soyayyata ita ya yi min, ya yarda zai rayu da ni a duk inda nake, kuma ni ma na amince zan rayu da shi a haka. Zan ba shi farin ciki, zan mallaka masa abin da na daɗe ina tanadinsa. Ruwa da iska da ruɗin samarin jami'a bai sa na yarda na sallama shi ba. Zan aure shi Abdul, kuma zan yi masa biyayya kamar yadda ka sanar da ni kuma ka koyar da ni a matsayinka na malamina." Miƙewa ta yi ta ɗauki key ɗinta da ya ɗora a kan side table ɗin da ke kusa da shi. Ta juya za ta fita, ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Ki saurare ni dan Allah, wallahi son ki na azabtar da ni Samha. Na yarda zan aure ki a haka." Saurin rufe masa baki ta yi, ya bi zarazaran yatsunta da kallo, ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Ka daina Abdul, sau ɗaya tak nake ba da so, kai na fara bawa ka ce ba ka so. Abdul, duk wanda ya ƙi ka a fari ai ya riga da ya ƙi ka. Wallahi ko da a ce duniya za ta haɗu kan na canza zaɓi, to zan zaɓi wani amma ba kai ba. Sanda na soka da aure na soka, amma yanzu ba na son ka Abdul." Baki ya sake yana kallon ta, lalle akwai rikici a gaba. Wai shi sama take kallon tsabar idonsa take cewa ba ta son sa da aure. Samhar da take kuka saboda soyayyarsa, Samhar da har asibiti ta kwanta saboda shi, amma yau ita ce take faɗa masa haka. Me yasa bata ƙisa tun farko ba? Sai yanzu da ya fara ƙoƙarin tursasa zuciyarsa ta yakice zargi ta sota. Sauran labarin sai sun haɗu a matakin ƙarshe. Me yasa take ƙoƙarin nuna masa ba shi da muhimmanci a gurinta yanzu? Kamar da tana nufin ya gama yi mata amfani da take so ya yi mata kenan? Ta watsa shi a dustbin? Bai ankara da fitarta ba sai da ya ji tashin motar ta ya fito da sauri, amma kafin ya ida fitowa har ta fice daga gidan. Duk da bata san garin Katsina ba, haka ta yi ta kurɗawa har ta kai kanta gidanta. Zuciyarta cunkushe da tunanin rashin kyautatawar ta gare shi, amma da ta tuna a baya lokacin da take cikin giyar sonsa take neman ɗaukinsa, watsi yayi da ita. Ta rintsa idonta tana tuna irin marin da ya yi mata ranar da ta furta masa kalmar so. Kalamansa na ranar suna dawo mata. "Me zan yi da ke karuwar ballagaza wadda bata san darajar kanta ba? Ya ma za a yi kice kina so na? Na ce ina soyayya da wa? Jahila irin ki? Wannan ma ai wulaƙanta ni kika yi Samha. Me zan ce da iyayena? A ina na samo ki? A dandi?" Wani uban birki ta ci wanda ya kusa sa ta hatsari, ta buga kanta a jikin sitiyari, ta fashe da kuka tana ƙara tariyo kalamansa na ƙarshe da suka girgiza duniyarta. "Wasu sun ƙwaƙule ki, sun tsotse ki, sun sanya dick ɗinsu cikin vagina ɗinki Samha. Sannan ni kuma na zo na aure ki a matsayin budurwa. Da ma za ki sassauta ki karɓi sadakin zawarawa, da na yi maneji da ke, amma ba zan taɓa auren budurwa irin ki na ce na auri budurwa ba.
Ke bari ki ji Samha, a tsari na ko bazawarar da aka taru aka shafa fatiha namiji ɗaya ya huda ta ya shige ta ya ji daɗinta da ɗacinta, ba zan taɓa aure ba saboda ina son gaban matata ya zama sirri na ni kaɗai. Samha, da ma namiji ɗaya ne ya san ki da sauƙi, amma a yanda yanayinki yake nuna maza sun fi 100 sun raba cinyoyinki sun shiga jikinki sun ji daɗin da ke tattare da ke. Ni'imarki duk sun kwashe, to me zaki kawo min gidana a matsayina na mijinki? Wani sabon kuka ta saki tana jinjina girman ƙiyayyar da Abdul yake mata da har yake danganta ta da karuwanci. Ƙazafi Abdul yake yi mata fa tunda bai taɓa kama ta ba. A fili ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta fi awa ɗaya a gurin kafin ta iya settling ɗin mind ɗinta. Ta ja mota ta koma gida, tana zuwa ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta yi sallolinta ta koma ta kwanta tare da yi wa zuciyarta alƙawarin duk wata ƙofa ta soyayya za ta kulle ta tsakaninta da Abdul. Zumuncin ma idan da hali a daina, tunda dama ita ta ƙirƙirar musu shi, ba kamawa yayi su yi dole ba. Haka kwanaki suka yi ta tafiya. Rayuwar camp akwai daɗi a gurin Sama saboda ita dama Allah ya halicce ta da son wasannin motsa jiki. Haka nan idan sun fita sun dawo za su samu guri na musamman su da wasu abokanan karatunsu su yi ta wasanninsu suna ɗauke wa juna kewa. Sometimes sai dai ya samu guri ya zauna ya rinƙa hangenta daga nesa saboda yawan furta mata kalmar so da yake yana neman karya mata zuciya ya sa ta datse igiyar zumuncin da ke tsakaninsu. Ba don komai ba sai don gudun shiga haƙƙin Dr. Mus'ab da yake iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya sanya ta farin ciki. Ya mayar da hanyar Katsina kamar Fage da Nasarawa. Bayan kwana 3 cikakku sai ya zo ya yinar mata, a nan yake faɗa mata ya samu admission a Oxford University, zai je ya yi masters ɗinsa, amma ya fi so su tafi tare tunda yanzu sun ci watanni 3 saura 3, yana ganin tafiyar za ta zo daidai da bikinsu. Yau ma ya kawo mata ziyarar bazata ba tare da ta yi tsammani ba, da yake wayarta a hostel ɗin da suka kama saboda canza kaya ta barta. Wata ƙofa ce ta zo ta ke ne Samha Sa'ad ɗan doki? Ɗaga mata kai ta yi ta ce eh ni ce. Nan ta sanar da ita ana son ganinta. Ta nufi gurin da ya yi fakin daidai lokacin motar Abdul da abokansa ta shigo. Ya ci burki ganin ta buɗe motar ta shiga. Ya zuba mawa motar ido zuciyarsa na tafasa ya ce kun gani ko na faɗa muku Samha ba za ta canza ba. Yanzu waye wannan ɗin ya zo gunta? Menene alaƙarta da shi? Me za su yi a cikin motar? Kun ga fa fita ma za su yi. Yana faɗin haka ya ci wani uban reverse ya bi bayan motar. Dr. Mus'ab ɗin ya lura da motar kamar su take bi, amma abinka da CID duk yanda ya san zai ba da hankalin Mus'ab sai da yayi bai daina bin su ba sai da ya ga suna shiga wani shopping mall sun yi parking, sannan shi ma ya yi parking tare da ajiyar zuciya. Wani baƙin ciki ya tokare maƙogwaron abokan nasa. Jafar ya ce gaskiya ya kamata ka daina zargin yarinyar nan. To wai ma ina ruwanka da lamarinta ne tun da dai ba kai zaka aure ta ba. Haba gaskiya iskancinka yayi yawa Maina. Ɗago ƙananan limsassun idanunsa yayi da suka kaɗa suka yi jawur, ya kwantar da kansa a kujera. Wasu hawaye suka zubo masa ya ce ba za ku gane ba ne Jafar, an ce sai kana zina kake zargin wani yana yi, amma wallahi ni ba haka ba ne. Ina son gaskata Samha amma na kasa, kuma na san ba komai ba ne kishinta da soyayyarta shine yasa na kasa ɗauke idona a kanta. Wallahi Ja'far yanda nake jin Samha da kishinta a raina bana jin kishin Yasmin ƙanwata haka. Na rasa yanda zan yi na gasgata Samha, ko na yi ƙoƙarin hakan sai zuciyata da ke faɗa min yaudarar kaina nake yi. Wani ya santa. Kai shi kansa wannan mutumin da za ta aura gani nake kamar morarta yake yi. Ban san ya aka yi shaiɗan ya yi tasiri a kaina wajen cusa min zargi da kokwanto akan Samha haka ba. Sun jima a cikin shopping mall ɗin suna siyayyar duk wani abin da ya san za su buƙata sai da ya siya musu hatta da fat, sannan suka fito yana riƙe da hannunta suna dariya. Ta kai hannunta ta ja gemunsa daidai lokacin da Abdul ya ɗago kansa daga kan sitiyarin don cewa ya da abokan nasa su tafi kawai shi zai taho idan ya ga fitowarsu. Ai kuwa wata ƙusa ya ji ta caki ƙirjinsa da ta sa shi dafewa da sauri, jikinsa yana wata irin rawa. A fili ya ce kai kai ina wallahi da sake. Buɗe motar yayi kamar zai fita sai kuma ya fasa saboda yana bala'in tsoron jizginta, ba kunyar jizga shi za ta yi ba a gaban Mus'ab, shi kuma zai iya ɗaukar komai banda wannan a shigo har masarautarsa a jizga shi. Mota suka shiga suka ɗauki hanyar komawa campus ɗinsu. Suna ta hirarsu ta masoya, suna zuwa suka ɗauki Rahama suka wuce. Ya sauke musu kayan a gidan sannan ya sake ɗaukar kuɗi ya bata har ₦50,000. Ta ƙi karɓa, da ƙyar ya lallaɓa ta ta amsa ya tafi. Su kuma suka shige suka zauna suna buɗe kayan. Ba zato ba tsammani suka ji an banko ƙofar an shigo, suka miƙe da sauri. Ganin Abdul ya sa ta sauke ajiyar zuciya, idanunsa akan nononta da ta Sake su ko bra babu, saboda ita ba gwanar sanya bra ba ce in dai ba fita za ta yi ba. Ganin inda hankalinsa yake ya sa ta ɗaukar hijab ta sa. Ya haɗiye wani yawu mai ɗaci, ya fara matsowa kusa da ita tana janyewa har sai da suka kai ƙarshen bangon ɗakin. Ya sanya hannunsa ya riƙe kafaɗarta. Idanunsa sun ƙara ciki saboda bala'i, sai hawaye yake fitarwa. Bakinsa na rawa ya ce, "Wato ba za ki gane abin da nake faɗa miki ba ko? Me yasa kike son dole sai kin wahalar da ni? Me yasa ba za ki rabu da wannan ɗan iskan mutumin ba? Wallahi kin ji na rantse miki Samha, ba son ki yake yi ba, ƙarya yake miki, akwai ƙudurinsa a kanki. Samha, na san waye shi, na yi abubuwa da yawa a kansa, aiki na bai zo kansa ba ne, amma saboda dalilin raba ni da ke da yayi yadda yake shirin yi, shi yasa na dakatar da wanda nake yi, na kai hankali na gare shi. Samha, za ki yarda ki auri mutumin da uwarsa take kallon ki a matsayin karuwa, kilaki, yar dandi, mutumin da ya kasa bayar da hujjar kare matsayinki a gurin iyayensa, mutumin da yake ɓoye miki abubuwa da yawa a kansa? Na san ya faɗa miki zai tafi Oxford University ƙaro karatu. A zahiri ba haka ba ne, ya ɓoye wa matarsa da iyayensa aurenki ne saboda a karon farko sun nuna ƙin amincewarsu ga aurenki saboda taban da giɓin da kika yi wa tarbiyyarki. Matsala ta ɗaya ce Samha, ina da kishi, kuma a gidanmu akwai al'ada da dole budurcinki shine zai fanshe ki, ke kuma kin zubar da naki a titi. Samha, idan kin amince min zan aure ki, amma zan nemi budurwa wacce bata taɓa sanin namiji ba na aura kafin ke. In ya so ke sai na aure ki a matsayin bazawara. Kin ga babu wanda zai buƙaci ƙyallen budurcinki da safe." Bata bari ya rufe bakinsa ba ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari, ji kake tas tas. Yayi saurin sakinta tare da ja da baya, ya cije leɓensa har sai da ya fashe. Jikinsa da haƙoransa na rawa, bai taɓa sanin haka zafin mari yake ba sai yau da Samha ta mare shi. Dama haka take ji duk lokacin da ya mare ta, amma bata taɓa nuna masa ba. Bata ba shi damar cewa komai ba, ta ce, "Tur munafiki, mayaudari, mai son ɓata sunar ma'aiki. Na tsani maƙaryacin mutum irinka a rayuwata Abdul. Me ka mayar da ni ne, yar iska wadda bata san ciwon kanta ba Abdul? Kai ma ka san ciwon kanka bare ni? To ka yi gaggawa fita daga rayuwata. Na tsane ka Abdul, na tsani mutum mara sanin darajar ɗan adam irinka. Ka wahalar da ni lokacin da bani da yanda zan yi. Shine ya ceto ni, ya so ni a lokacin da ka ƙi ni akan wata hujjar kamar tushe. Ya kula da ni, ya ja ni a jikinsa, ya so ni da raunina, kuma kullum kalmarsa yana so na a yanda nake. Ka je ka auri 'yan mata huɗu, ka ɓare su, ka huda su rana rana ɗaya ma domin cika jahilar al'adar ku. Amma ni Samhanatu ko a ƙwarƙwara ba za ni gidanka balle matar ma, saboda tsabar ka raina ni bazawara ko? Ka gaya min da uban wa aka taɓa ɗaura min aure, ko kuma dole aka yi maka sai ka aure ni? So bar ka ji na faɗa maka, ko zan mutu babu aure, ni Samhanatu Sa'ad ɗan doki na fi ƙarfin auren mai ƙaramar ƙwaƙwalwa irin ka." Ɗaga mata hannu ya jikinsa na wata irin tsuma ya ce, "Ya isa haka Sama, kada ki zage ni a garina. A garina kike, wallahi idan kika zage ni sai kin shekara 10 a kurkuku." Juyawa ya fice a mugun fusace, zuciyarsa kamar ta faso ƙirjinsa ta fito. Da ƙyar ya mayar da
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani, tufka da warwara, ya abin yake, lissafi ya ƙwace mata.
Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin jin
wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.